To educate people to change their attitude and thinking and way of doing things, I think it's a great achievement and it's a good milestone. So this program, I paid, I came because I want to add some knowledge about it. I have been going through it, it is bothering me and it has bothering the community because porn and porn activities, pornography activities are very rampant. We do not have control over the information technology systems and things that we use. So the most exposed victims are our teenagers. You buy this cell phone, you don't know what it contains. When you open it, you have no control over it and the content. But I think, it boils down to, if we are serious to, I mean, tackle the issue, it has to be through the institutionality of government, the instrument of government institutions. They are supposed to be controlling and regulating how these internet operators, these websites that are being allowed to be accessed by all of us. So it has to be regulated because our clime is a free clime. Everybody could do anything he wants. Nobody would say, "No, don't do it." Moreover, today our children, a very small 7-year-old knows how to operate this cell phone. So the danger is this education is very important. I paid personally because when I went through their programs, I said, "No, let me come in. At least I will learn one or two things. And maybe there's a contribution I'll make." So abin da nake faɗi shine shi ilimi bai da kaɗan, baya kaɗan, baya yawa. Duk lokacin da aka same shi zai amfani. Ilimi na sanin irin waɗannan al'amura na kimiyyar zamani, na yanan gizo, na ɗin nan, su suka suna nan da yawa, baka da iko da su. Kuma mu ƙasa ce wanda take kowa sarki ne ba talaka. Don haka kowa abin da yake so shi zai yi, shi zai buɗe, shi zai karanta, shi zai yi. To amma gaba ɗaya maganar shi ne abin da in ana son a tsaye da shi dole ne sai hukuma ta shigo ciki. Ba wai ni ɗana da ya saya ko na saya masa ko ya je yake ko ni kaina da na saya ba, ban da iko da shi. Amma idan akwai abin da ake kira regulatory structure wanda za su kula da abun, wannan su ne za su magance shi. Idan akwai ana kuka ana yanzu ana ta yin TikTok. TikTok ya zama kamar ruwan sama, ko ina akwai shi, mata na yi, maza na yi. Duk wayannan suna daga cikin abin da ake kira pornography, ba wani abu ba ne ba. Institution wannan su founders na pornography din suke Canada ma, Brain Geek, su ma sun zo an kai ƙara, aka zo aka tsaye da su a Canada din, aka hana su buɗe a ko ina da ko ina. Amma mu a nan ƙasan ɗanka ne, ɗan Bahaushe ne, ɗan Musulmi ne, amma yana buɗewa, ya mace ne ta tuɓe tsirara ta ɗau hoton tana tura mutane. To matsalar kuma kamar mu a nan Gombe misali, muna local government duk da suka fi yawa a Gombe duk musulmi ne. Mu muke da kashi 90 zuwa 99. Misali a nan arewacin Gombe ba local government da ba ta musulmi. Amma matsalan shine abin da ya kamata mu yi a musulunce ba shi muke yi. Sai muna biye wa'annan tsarin muna ta bin sa, yana lalata mu, yana lalata ƴaƴanmu, yana hana mu abubuwan da muke buƙata. Saboda haka wannan shafuka na batsa da sauransu ba mu da iko a kansu. Matsawar za ka buɗe ko a wani abin nan kake, ko wani platform kake, za su iya turo maka kawai, ba ka isa ka gani. Ka gani sai dai ka cire ko ka rufe. To bai shi zai wadatar ba. Yaran mu yanzu wayewar da ci gaban ya kai inda yaro ƙarami ba za ka iya sani lokacin da zai yi abin nan, zai buɗe, sai dai kai in ka ɗau mataki ka hana. Amma gaskiyar magana hukuma ta shigo ciki. Mu al'ummar musulmi ba mu tsaya a masallatai kawai mu yi ta magana ba, ba mu yi ta kirawo ayoyi da hadisai kawai mu yi ta faɗi ba. A'a, zaɓe yake kawo shugabanni. Sai mu tsaya mu zaɓi shugabannin da mun san za su kare hakkin musulunci. Babu tun da za a yi a Dukkuni ɗan Dukkuni, ciyaman ɗina musulmi, mataimakin musulmi, kansilolin mu dukkansu musulmi ne, mutanen garin musulmi ne, sarkin musulmi ne, hakimin mu musulmi ne. Amma waɗansu abubuwan in ana yin su sai ya baka tsoro. Saboda haka akwai buƙatar dukkan da suke da hakki na iko da na mulki ya kamata su shigo ciki don su daƙe irin wannan ɗin a hana. Za a iya tsayarwa, amma ba a tsaya ana ta kururuta abubuwan ba, ana ɓata abubuwan, na ɓata lokaci. Ci gaba yana zuwa, muna tafiya, mu da in muka kusan mutuwa mun mutu, shi kenan magana ƙare, saura za su zo su san abin da za su yi. Saboda haka mu wannan yana da amfani a wajen mu, kuma ni na biya zo don karu ne, na kuma karu insha Allah a maganganun da shi Wa'il ɗin ya yi magana. Akwai abubuwa da yawa da mutum zai sani, kuma na san su, na bi na gani, yanzu na karu da su. Da fatan duka wanda suka zo Allah ya sa su yi amfani da ɗan ilimin da za su samu.